Barka da aiki.
Kai. Kai. Uban wa shigo da kai gidana? Ban wa shigo da kai ɗakin nan?
Ba kuwa ranka ya daɗe. Ka yi haƙuri. A lokacin da ka tashi ɗin nan to duka zukatanmu ba su aminta da kai ba. To kuma lokacin da ka tashi za ka zaga shi ne wani ɗan dabara ne kamar zan je ne fitsari. Shi ne na haura ta katanga sai na zo na ga me kake yi ranka ya daɗe.
Kai? Ashe kai tsohon ɓarawo ne? Ka hauro min ta katanga? To ko kai ɗan gidan uban waye yau sai na sa yau ɗin nan a kurkuku za ka. Wa alaikum salam.
Dama ka san mun gaji. To mun yi kayi mana maganin yunwa, yanzu bacci muke ji shine za mu yi maganin shi shi ma.
Kaga muna farkawa sai mai gari ya zo da dambun nama da madara mu dan murtali.
To. Ai duk abin da kuke so za ku samu. Yanzu ku kwanta ku yi bacci. Yanzu ni zan fita sai a nemi wata akuya ko tunkiya kuma wani rago zan da duba cikin dabbobin sai a kama a yanka muku. In Allah ya so ya yarda, kafin ku farka daga bacci da yamman nan za ku tarar da gyararren kilishi har da wata gyararren madara da ma ɗan lemun kwalba sai ku ɗan tattausa.
Kai! Kai yaro!
Sannan ku da gajiya.
Ni kuma faranka rai. Ni ba ɗan ƙarya ba ne, ko baka sani ba. Kuma duk duniya ni Ubale na Rabi ba zan taɓa aminta da kai ba. Ko ba gane ba.
Ka fitar da dan uban uban.
Ni in je ina.
Ka mace da Allah.
Nuna.
Mutumin banza kai. Kar ka sake shigo min gida mutumin banza mutumin banza. A'a! Idan kuma ka sake kai min renin wayo, billahi zan sa dogari su dubur mu saka. Banza mutumin wofi. Sai ka ce kai ka tsinci kuɗin da za ka zo ka fi kowa damuwa da al'amarin nan? Ka kiyaye ni fa.
Allah ya ƙara ma rai. Ni ba ɗan ƙarya ba ne. Ko baka san labari na ba ne. Ni ne nan Ubale na Rabi. Bawan Allah nan mai soyayya da santaleliyar yarinyar nan. Wanda soyayyarta ya hana zuciyarsa sukuni, ya kasa mallakarta saboda masu gidan rana. Idan aka yi kasan nan, aka bani rabona, zan bazama ƙauyenmu a guje in je in kai sadakin Rabi, sannan in duba mana wani ɗaki matsiyacin ko ciki da falo ne, in zuba mana kayan alatu, in ɗan nemi ɗan TV ɗan ƙarami da ɗan rediyo in ajiye mana. Sai mu fara rayuwar aurenmu ko ya ka gani ranka ya daɗe, daidai gwargwado zan zuba mana kayan abinci a sto, sannan kuma in je in gyara mana rayuwar aurenmu. Na fi kowa damuwa da kuɗin nan saboda ina son Rabi. Sannan kuma idan ba a bani kasona ba, wallahi wallahi ka ji na rantse sai na nemi fetur na ƙona kuɗin, kai ba kuɗin ba ma duk ƙauyen nan sai na ƙona shi, na gaya ma ranka ya daɗe. Kuma na gaya ma ni ba ɗan ƙarya ba ne, koyaushe ina faɗan wannan abun.
Kai kai. Na gani, na gani, na gani.
To shi kenan, shi kenan.
Ai ban san da zarari nake tare da shi ba.
Eh, akan Rabi ne, Rabi ne, wallahi Rabi ce.
Eh, ai ban san da zarari nake tare da shi ba. Allah shi kyauta.
Amin,
Eh, mu je za a raba kowa za a ba ka san.
amin. Kuma ka yadda ni ba ɗan ƙarya ba ne?
Eh, mu je. Kadde ka yo ko dan menene mu. Saboda haka mu mune maka fatan alkhairi. Kuma mune maka addu'a Allah ya sauke ka lafiya.
Amin.
Allah ya kai ka gida lafiya. Kai kai ka ku tashi gaba bakin arziki ku ba su guri kai ba su da Allah. Haka ne. Bakin arziki ma za ka ba su. Sannan ku da zuwa, sannan ku da zuwa. Sannan ku da himma, sannan ku da himma. Yaya kuka ji dambun nama?
Ai Allah ya baka yawan rai, wannan dambun naman yadda yake da laushin nan tubus, idan ka zuba shi a baki yawu kawai zai wuce da shi, ba sai ka sa ruwa ba. Libis libis.
Ai ita duniya dama haka take. Don mutumin da ya zo da alkhairi, tilas shi ma ya mashi abin arziki. Eh, wallahi.
Ƙwarai.
Mahadi, wa nake gani kamar kai, Kacalla ne ko wannan?
Ni ne. Ni ne.
Mu ne nan.
Mahadi?
Baba da Asabe.
Baba na Asabe.
Kun san shi ne?
Wa garin mu ɗaya.
Faran sani.
Garin mu ɗaya da shi.
Shi wannan ɗin? Ikon Allah. Ikon Allah. To shi ma kuma kun ga sai gashi sai aka haɗe. Shi ma akan hanya yake. Eh, zai tafi can garin nan.
Mahadi, kai Kacalla, ya aka yi na ganku a hannun damar mai gari? Yaushe kuka baro gida? Me ya faru da ku haka?
Kai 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 malam kai, tashi kai tafi ka Allah. Maza tafi ka tafi ka koma wuce ka tafi can garin naku. In ka je ka je ka gaida iyayensa, ka ce ka baro ƴaƴansa suna nan cikin ƙoshin lafiya, suna hannun arziki, suna kyakkyawan hannu, suna kuma cikin ƙoshin lafiya. Su ma nan ba da daɗewa ba za su taho. Kuma kai kama yi musu albishir za su zo da kayan alheri, za su zo da su. Tashi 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 maza ka tafi.
Allah sarki baba dan Asabe. Yanzu gida zaka tafi kenan. Kaga na samu arziki a wannan tafiyar. Ai da na baka ko wani abu ne ka kai wa gida.
Wallahi.
Kai kuma Allah to kana wannan magana, kana da ni din ne har za ka yi wannan magana? Ai duk abin da kake so a bayar sai a bayar ka kai musu. Kai ma har da naka iyayen. Duk abin da kuke so sai a bayar. Nawa kuke so ku kai musu?
A'a.
Mata ya
Wanda za a bawa ina ruwansa da waya gutsuri nan.
Ko?
Duk wanda aka sanwa ba shi ba mai gutsuri nan.
To amma shi kun yadda da shi bakon ku?
Babban mutum.
Wa? Wannan? Ranka ya daɗe in taƙaita maka zance, shi ne na'ibin garinmu.
Duk garinmu kuma ba ɗan amana ka masa.
Haka ne, kafin ya fito ibazama neman na kansa, cibiyoyinmu kaf da na iyayenmu su suka binne su.
A to ai shikenan. Shi ai shikenan, zai a bashi abin da zai kai mu. Za a bashi 400,000. Sai kai wa mahaifin naka 200,000. Kai ma kai wa mahaifin naka 200,000. Sun yi sa?
Ah!
To alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Dawa.
Kai!
A hanya muka tsince ka.
Kula. Ka kula da kuɗin nan.
Allah ya taimake ka. Ai ka san ka ya fi da kowa.
Ina
Ba wanda ya fi zuba jari irin ka.
Hanyar jirgi daban ta mota.
Ai ka san ka ya fi da kowa.
Ya
Ka san ka ya fi da kowa.
Ka muka a hanya
na ku kai ba kai kai Zan sa a raka ka fa.
Kai kai. Shiga hankalinka. Ka ji ko? Shiga hankalinka.
Kai ku raka wannan. Bar ka bar mun gari na. Ka bar mun gari na.
Yara.
Yara. Yara. Kai. Ina za ku je?
Ko ba ku zo. Ko ba ku zo. Ni wuce ka zo. Ni wuce ka zo na.
Allah baka yawa. Allah baka yawa.
Yara, ka san ka ya fi da kowa. Ka fi kowa saka jari. Ka fi kowa saka jari.
Kwanan gwani sun ƙare. Idan da amana ruwa ba zai ci gwani ba. Ko ya ci gwani.
Ke dalla ki sauraron da dole ana magana ke ta abin nan. Haba. Zan shiga ɗaki. Kada wani shege ya bi wani cikin ɗakin nan. Kun ji na gaya muku. Idan wani yaro ko wata mata alƙur'an na ji motsinta a nan gefen ƙofar ɗakin nan, wallahi sai ran sai dubu sai ya ɓaci. Kun ji na gaya muku.
To.
Lallai yau mai gari zai yi ajiya kenan. Wataƙila wasu kuɗin ne suka samu.
In bai yi ajiya ba dai ya ɗauka.
Wai, ai shi baya ɗiba, tarawa kawai yake yi. Wataƙila ɗori zai yi akan na da. To me ma ne mana kashedi? Shi kansa ya san duk duniya babu wanda ya san inda yake ajiye kuɗinsa.
Kai, yara sai dai ku yi haƙuri don kun faɗa mugun hannu. Alƙur'an. Domin duk abin da kuka ci ko kuka sha sai na riɓanya ribarsa har so 10. Ko banki ba zai kai ni canza bashi da kuɗin ruwa ba. Za ku samu kuɗi, ni kuɗi Allah na tuba ai.
Ina ma, ina ma.
Ina ma da naira mora arziki na.
Allah ka aiko da in yi sadaka, in ji daɗin rayuwa.
ni in yi sadaka, in yi kyauta,
Wani masoyinka habibi sai dai sa maka kafa haɗuwa.
In haka daidai ne.
Ƙarya ne.
Na ji taho.
Allah ya za mu Allah ya ƙara mana nisan Ƙara mana nisan
Allah ya ƙara mana nisan kwana. Allah ya taimake mu.
Wannan duk ba aikin ka ba ne.
Ina shi ba.
Gani gani. To.
Kowanne ka dai san iyayen nasu ko?
Na sani.
To ka ba mahaifin wannan 200,000. Ka ba mahaifin wannan 200,000 ka ce saƙo ne daga wajen 'ya'yansu. Eh, kuma suna nan cikin ƙoshin lafiya. Maza. Kai!
To.
Eh. Maza.
Danna subscribe. Kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.